Ka raba mu da shirka na fili da na ɓoye. Tana zaune, mijinta na aiki a nan Bauchin, aka musu transfer Abuja, ya samu mukami, aka sai suka koma. Ba ta ganin miji, ta saba a nan dan daidai, mai dawowa gida ne, mai zuwa ne can, ba ta ganin shi, ba ta ganin shi, ba ta ganin shi, ba ta ganin shi. Aka daɗe, aka daɗe, wallahi ba na manta da kanta ta zo gida, tana zaune a one of my chairs, ta ce, "Malama, na roƙe ki wa'azin nan, dan na daɗe ban ga abun tsoro irin wannan ba, kuma kuma za ku ji abun tsoron yanzu. Ku ga abin da mata suke, wallahi abun tsoro wallahi. Amma mutumin da ya yarda da Allah, kin yarda zaki mutu lokaci kaɗan, kin tsufa, a kai ki ramin nan a danne ki a bayan gari, ki haɗa Allah da wani? Haba, haba, mala'ika ɗayan aka haɗa ki da shi, wallahi kin shiga uku. Ki je ki ɓata aikin ki kawai haka kawai, haka kawai siddan." Matan na aka yi ta Abuja, ta zauna tana ce ma neighbor ta, kullum suna hira da neighbor, sai ta ce ma neighbor ta, "Ni wallahi wannan yawon mijin nawa ya dame ni, ni garin nan haka ake ne?" Ta ce, "Ai sai kin tsaya a garin nan." Tana ganin mata da hijabi da niqabi da waye waye. Ta ce, "Wallahi sai kin tsaya a garin nan, addu'a zaki, ba za ki ɗauka irin addu'ar ki roki Allah da sallah ba?" Wallahi ta ɗauka irin wannan ne. Suka zama very close da mata. Kullum ta ce mata addu'a, to tana ganin ta da hijabi, ta ɗauka addu'an Allah da Annabi ne. Ta ce, "Wallahi malama, na ɗauka ta don ban mata wani zato ba sai alkhairi, ban mata zato ba." Ta ce ana nan, ana nan, ana nan, muka saba. Sai ta ce mun, "Da kina da amana da na kai ki, ni dai ina tsoro karin zo kai ki ki kaza, amma garin nan dole sai an yi haka." Sai ta ce, "Haba, ina da amana mana, zan gaya masa ne. Ke ba kin ɗauka addu'a ba ne? Karki take ce kun je wani an ba ku addu'a." Ta ce, "Ni wallahi da mun je ai." Ta ce, "Ni dai karki tona min asiri, ni ba na so a zo a cikin zo gari ki ta dinga rudanta, ta dinga rudanta." Ta ɗauke ta, ta kai ta. Ta ce sai ga sun je wani shrine. Ta faɗa wani ƙauye a wurin, barin faɗa ƙauyen ba. Ta ce sai ga su a shrine, shrine da kika sani kamar irin na Indiyan nan. Ta ce suka shiga da safe, sun kai yara makaranta, sai suka zo suka je. Ta ce suna shiga, abin da ya bata tsoro shine sai gashi ana daka jarirai da ran Allah. Ta ce a jefa jariri, ta ce gigigim gigigim, sai kin gansu mata an yi layi da turame ana daka jarirai, gagagab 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 gagagab, ana daka. Ta yi wururu za ta faɗi, mata ta taro ta, ta ce, "Kina na ya miki amana?" Ta ce, "Eh amana, eh amana, eh amana, amana." Jiki na bari. Ta ce wallahi jiki na ta kurr kurr, tana eh amana. Aka je aka zauna, ba dole ba da aka je aka zauna. Ina son ki gane ma irin ƙoƙarin da ta yi matan. Ana zuwa sai ta zauna, ba ta ihu ba, sai su kashe ta, babu wanda ya san sun fita da ita, sai a kashe ta a wurin, wallahi a kashe banza wallahi. Sai tana zuwa, sai ta ce mata, "To ke yanzu da aka ga mutum," sai ta yi haƙuri, na dan bar kun jira. Sai suka ce, sai ce, "Ni bana aiki da komai, da jarirai nake aiki." Sai ta ce, "To gaskiya ni ba kuwa ne a nan, gaskiya ban san da zan samu jariri ba, ni ba san da zan samu jariri ba." Sai ce, "Eh to in baki san da zaki samu jariri, sai dai ki ba da kuɗi a nemo miki." Ta ce, "Nawa zan bayar?" Ya ce miliyan 4. Ta ce, "Malama, account ina ba ni da ko naira 500,000." Sai na ce masa, "Eh, ina da dala kaza, ina kaman zai kai, barin je ki jira na nan na zuwa." Ya ta ce wa kawar ta jira ta, ta yanzu yanzu zan juyo, ki tsaya kawai yanzu sai in bashi. Ya ta ce, "To mu fita mana." Ta ce, "A ki jira ni." Ta ce min a purse ɗinta lokacin tana ta guda 15,000 ne ko 20,000 ne. Ta zo da ta danna mota daga wurin, ta ce bata taba tuka mota daga Bauchin nan zuwa Jos ba, amma ta tashi daga Abuja sai ta tsaya Keffi, ta je inda ake lodi zuwa Bauchi, ta roƙe su, ta ce musu, "Don Allah ina son je Bauchi ne." Kar ku manta yaranta na makaranta, mijinta na wurin aiki, bata san tsabaragen tsoro. Ta ce musu, "Don Allah zan je Bauchi ne, amma ban san hanya ba." Sai aka ce to a jira mota da zai lodi ta bi su. Muna ganewa? Ta ce ta ɗauki wannan mota kuɗin, ta sa mai a mota, lokacin mai na araha, ta sa mai a mota, ta sa ta fara, sai ta yi waya wa mijinta, "In ka tashi daga aiki ko kuma lokacin yara yi, ka tura a ɗauko yara a makaranta, ni kam na tafi Bauchi." Sai ta kashe waya. Zu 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 zu, aka zo Bauchi. Washe gari mijin was surprise, bata ce mishi me ya faru a Bauchi, mutuwa aka yi, mamanta ne, babanta, me ya faru? Sai kamo hanya sai biyo ta, ta tsugunda da gwiwa ta ce, "Ni dai ko zaka sake ni, ni dai Allah ya tsiratar da ni, ko ka sake ni, ni dai Allah ya tsiratar da ni, amma ka yafe min, kaji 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 abin da ya faru, ni ba zan ƙara koma wannan garin ba." Ta ce, "Wallahi ni ba zan ƙara komawa ba, in zaka zo na wurin, in ma aure zaka, in ma ni dai ba zan koma ba, kaya na ka damun da shi, ka damun da yara su ma, ni wannan garin yafi ƙarfi na, ni ba zan koma ba." Kun ji sanadin dawanta? Kun ga sanadin dawanta? Haka ta dawo, ta kamo hanya ta dawo. To ki ga yanzu idan Allah bai bi taimaki da kun samu da suke da wannan jariran, sabulun wanka, wallahi sabulun wanka ake da shi. Jariri a daka shi yanda kika san jariri a daka shi, a zo a yi sabulu da shi, sabulu a yi wanka da shi. Ku duba irin masifan da muke ciki tsakanin da Allah, fi sabilillah. Ku duba, ya kamata fa Mu gyara fa, mu san me muke ciki wallahi. Kar ki ɗauka kowa, mata sun yi zina ya fi a ƙirga, mata sun zubar da ciki ya fi a ƙirga, mata sun je sun yi aje a ce wai za a je a karɓo ido, za a yi waye, ya fi a ƙirga. Mun gane wannan? Dan Allah mu gyara, mu kuma ji tsoron Allah. Mun gane wannan? In kina da yaƙini Allah zai miki, wallahi kin huta. Shi Allah shi yake zaɓen lokacin da zai miki, kuma abin da zai zame miki alkhairi shi Allah yake miki. Mun gane wannan? Duk abin da zai zame miki alkhairi shi Allah yake miki. Allah bai taɓa yin ba daidai ba, kuma ba zai taɓa yin ba daidai ba. Allah shi ne mahallicin mu, ubangijin da ya ga dama ya sanya mu a position din da ya ga dama. Kuma in kin yarda da Allah da yaƙini a zuciyanki, wallahi zaki zauna lafiya. Zaki ji ko ba abin da yake burge ki na shirme, sai ki ji lafiyan ki kalau. Zaki ci tuwon masaranki da miya, ki lashe hannun ki ji lafiya kalau. Haka ne, abin da Allah ya bani Allah ne ya bani, abin da Allah ya baki Allah ne ya baki. Allah shi yake rabon. Wa tilkal ayyamu dawilha bainan nas. Yau gare ni, gobe ga wani. Haka ne ko baka ba ne? Yau gare ni, gobe ga wani. To yadda da Allah ne yake mana karanci. Wallahi yadda da Allah ne yake mana karanci. In dai mun yadda da Allah, to wallahi mun huta. Amma in ba yadda da Allah ba, yaushe za a je ko dan kinga ta daura zani tana bin maza ki fara binta, tana bin boka ki fara binta, tana yin ƙarya ta 419 ki fara binta? Ai ba ki da yadda da Allah. Amin, amin. Sannan na uku shine qabul, wato ki karɓe la ilaha, ki karɓe shi la ilaha illallah, babu tantama, babu shakka. Ko muna ganewa? Ki karɓe shi, ki karɓa wannan kalma ta la ilaha illallah, ba ki dinga tantama. Misali, kin san musulman mu ma dai iri iri ne wallahi, kin san musulman mu. To abin da kuma za ka yi na tsoron Allah, sai ka yi kaza kaza, sai ki zauna kina nan kina bautan Ubangiji, kina da wani gunki a ɗaki. Eh, ban ba ku, ban gaya muku wata mata wata rana, ita ma tana nan, mai masu alale, ita ma mai alale. Mun gane wannan? Ita ma haka ta ce da shigan musulunci da komai, ta ce sun girma a Turai, ta yi auren fari a Turai. Mun gane? Kominta babansu irin ɗan bokon nan ne, amma dai yana da ilimin addini. Mun gane wannan? Yaran shi duk a can suka zauna suka yi Turai. Sai mijinta ya rasu, babanta ya tsufa, sai ce kai, shi zai dawo gida, gwara ya mutu a binne shi a Najeriya da a binne shi a can. Shekara da shekaru suna can, sai suka dawo gida. Ta samu wani, sai ta yi aure. Dama na ce zan baku labari biyu ko uku ko? Eh, sai ta yi aure. Da ta yi aure, ranan da aka kawo ta gidan, sai ta ce matar kullum tana binta tun tana waje, miji na nema, suna ta shirya shi, miji yana ta murna, ya ɗauka mata ta zama matan kirki, ana ta fama, ana ta fama. Sai ya ce ta tambaye ta matan, me kike so ki ci hanka, me kike so a dafa miki? Ya ce ni dai ina son Nigerian mai mai, irin mai mai ɗinmu na Najeriya da takarda ɗin nan, da me sunan shi, da ganye, alalan ganye. Aka mata alalan ganye, aka gyara shi, aka yi sauce, aka yi waye. Tana Allah Allah za ta ci alale, tana son alale. Ta gabza alale ta ci, ita dai bata san me ba ne. Ana zaune a inda ta je, a inda ta gabza alale. Miji idan ya zo lafiya kalau, amma miji in zai sa kafa a gadonta, to jini idan ya ballo kamar an yanka sa, kamar an yanka sa. Tana sa kafa a gado, yana sa kafa a gado miji, sai jini yanko. Haka aka dinga yi, a je asibiti a ce kaza ne, a ce kaza ne, ana ta sai ta shekara 2. Da ranar da Allah zai kuma bata taba zarginta ba. Da ranar da Allah subhanahu wataala zai tona asiri, sai akwai kawar kanwanta, ita wannan mata da aka sakan jini, kawar kanwanta tana nan. Muna ganewa? Sai kawar kanwan ta je gidan boka, ita ma kin sa yara na samu, ko kuma ba kwa bi ne? Akwai masu bi ne? A ba za su sani ba, Allah ne ya sani ba. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Muna ganewa? PPPP. Sai kawar kanwan sai ta je, tana je sai ta ganta. Kin san ita ba za ta san waye wannan din ba. Sai ta je kawai, sai ta je. Muna ji kuwa? Good. Sai ta je kawai, sai ta ga matan, ta santa, kun san ita ba kowa za ta sani ba. Sai ta kalle ta kalle, ta ce, "Ah, kaman wannan matan." Sai ta ce masa, "Ah, ya shi boka kusa ba su rufin asiri, ya mai jini?" Ya ce tana nan tana ta fama. Suka kwashe da dariya. Ce to yanzu ya? Ta ce tana nan tana fama, ai har yau bata san me dawar garin ba. Suka sha dariya. Ta kalle ta, ita kuma ta san yar wannan tana jini. Sai ta kama hanya, sai ta tafi. Sai ta ce wa bokan, ni kam wannan ba hajiya wacce ba? Sai ta ce eh, ce ita ne ƙwarai. Sai ta ce, ah, sai ni fa na san in kishiyanta fa yar mu ne. Sai ta ce mai jini ba? Yana dariya. Sai ce miliyan 10 ta bashi, miliyan 10, miliyan 10, baki sadakan marayu ba, Baki taimake marasa galihu ba, baki gina shago ba, baki je Maka ba.